Wani al'amari.
To, ni zan tafi.
To. To, mai gida, Allah ya dawo min da kai lafiya. Amma don Allah kar ka kai dare.
Ni da nake da kyakkyawar mace kamar ki, ai duk inda nake ina mai tabbatar miki da cewa da zaran 4 yayi tunani na dawowa gida yake yi. Kake ɓata min lokaci, ba na jaka na yanzu sai na dawo. Salamu alaikum. Haba amarya, yanzu yau ko amin oyoyo ma an sace kanta ba za a yi ba? Dan Allah ki haƙuri. Ba ki san dalilin da yasa yanzu nake dawowa ba. Haba my lovely baby. Ya kamata ki yi haƙuri mana. Ki san fa ba wai na yi dare da gangan ba ne. A duk inda nake hankali na tashi yake. Har sai na ga na dawo gida saboda na san cewa ina da kyakkyawar mace kamar ki.
Ni wallahi ba wani na haba don Allah don Allah Sultan. Karfe nawa yanzu? Ka duba fa ka gani, haba don Allah don Allah.
To ya haƙuri.
Aikin ka kenan kullum ka dinga cewa ayi haƙuri, ayi haƙuri, ni wallahi.
Abin da nake yi ina ƙoƙarin in samu in ga na dawo gida. Ba wai ina ɓata lokaci da gangan ba ne. Dole ne ƙoƙari in dawo gida saboda na san cewa ina da kyakkyawar mace kamar ki. Kuma ya kamata ki gane cewa ba wai ina daɗewa da gangan ba ne. Ina ƙoƙari ne wajen ganin na kammala duk ayyukan da aka ɗauke ni a wurin aikina. Matuƙar zan riƙa tashi ba tare na kammala aikina ba, idan har wata ya ƙare aka biya ni kuɗin da na ci na ci haram. Ni kuma ina iya bakin ƙoƙarina wajen ganin na ciyar da ke da halaliyata ne. Da fatan za ki fahimce ni yanzu da ki haƙuri. In kin haƙura yi murmushi in gani. In tabbatar cewa kin haƙura. Yi murmushi, yawwa yawwa, to je ki kawo ruwa in sha. Ai da ni da ke tamu ba ta ɓaci ai. Kawo min ruwa, kawo min ruwa. Ai tamu ba ta ɓaci ai.
Cut.
Wai kana garin nan kuwa?
Wallahi ina nan abokina.
To ya garin?
Lafiya lau.
Kwana biyu.
Lafiya lau wallahi, har ka dawo daga ofis ɗin kenan.
Wallahi na dawo.
Gaskiya ne. To ina motan abokina?
Ka bari, ka san tunda yara suka ɗauki motar nan suka je suka buga. Tunda na kai ta gareji tana can ana gyara kuma bani da kuɗi.
Cap, gaskiya ne. Allah ya ƙara tsarewa.
To amin amin.
To ka gane abokina, so akwai daman maganan da nake so mu yi da kai. Akwai wasu 'yan mata ne baƙi da aka yi. Ka gane? 'Yan matan nan manya-manya ne ina gaya ma. Eh, na kecere ni.
Dakata. Ka san me matsala da kai?
A'a.
Ya kamata ka fahimci cewa ni fa yanzu magidanci ne. Matata ta ishe ni. Kai kanka ina maka addu'ar Allah ya sa ka shiru ka daina magana irin wannan matan. Matata ta ishe ni. Wannan abin ya kamata ka gane ni ba shine matsala na yanzu ba.
Kai abokina, ba za ka gane ba ne. Yanzu rayuwa ina gaya ma sai da mata. Matarka ba za ta ma abun da na waje za su ma ba.
Ka san me nake so da kai? Ba wannan ne magana.
Ina ji.
Dakata. Ni yanzu ka san wani abu, ba wannan magana ne damuwata ba. Kwana biyu baka zo ba, yaushe zaka zo? Ya kamata ka zo gida.
Gaskiya ne, kuma fa ya kamata in zo, baka sani ba ne.
Ta layin nan ina tsoron biyowa ne saboda akwai wani job ne da na haɗa. Ka gane, shi yasa nake tsoron shigowa.
Allah ya shirye ka, ni dai zan wuce.
To shikenan abokina.
Sai an jima.
Sosai an jima. Yauwa.
Ah, ƙawa, ashe kina nan?
Eh wallahi Asiya.
Kin bani mamaki. Tun biki, amma baki sake dawowa gida, baki zo kin ma ga yanda nake ba ma?
Wallahi na zo da dama in gaya miki. Mijinki Nura. In gaya miki yau na zo zan wuce kenan sai ta kai shi da mace kamar zai rungume ta haka in baki labari.
Nura?
Sosai kuwa. Maci amana ne.
Nura.
Kin ga ni sauri da ake yi, ina so in je gidan adashi.
Asiya. Asiya. Asiya.
Wai menene kake ta faman kira na?
Kawo min abinci.
Ban dafa ba.
Ba ki girka ba?
Eh.
Kayan abinci ne ya ƙare ko me?
A'a, kawai dai ba zan ƙara maka girki ba ne yau a cikin gidan nan.
Asiya, abin da nake so ki sani a nan shine duk wannan abin da kike yi kina yin shi ne a bisa tarbar zargi. Kuma zargi a musulunci haramun ne.
Wani irin zargi?
Ni fa ina can ina iya bakin ƙoƙari na wajen ganin na samu abin da zan ciyar da mu rufa mana asiri. Amma kuma ke kina nan kina banda kunno mun wuta ba abin da kike yi. Wannan wani irin abu ne dan Allah. Yanzu baki girki ba, ya kike so in yi?
Ka je gurin 'yan iskan matan da kake tarawa su dafa maka abinci su kawo maka. Ni daga yau na daina maka abinci a cikin gidan nan.
Ya zan yi da kaina na faɗa tsaka mai wuya. Wani al'amari ne ya cire min daɗin duniya. Ban sanya zana yo ba, hanya na biyo ba gurin waiwaya.
Hello, ina jinki. Ina jinki, ya kike? Ya garin? Lafiya ƙalau wallahi. To ai baki san wani abu ba. Kin ga fa wannan abu mun riga mun saba. Ba sabon abu ba ne. Kawai mu bi shi a hankali. Yawwa, bari zaki, kin ga yanzu dare yayi. Bari zaki gobe in Allah ya kai mu. Yawwa, gobe in Allah ya kai mu sai ki zo sai mu ƙarasa komai duk abun nan ai ba sabon abu ba ne ai. A haba haba, ba yau muke fata da ba fa. To shikenan, babu laifi. Nagode. Sai da safe ko? Yawwa. Lafiya kuma me ke a nan?
A'a, ai duk abin da kake ina jin ka. Wayan ma yanzu ya wuce ka yi shi a cikin ɗakina sai ka zo bayi? Saboda ka san baka da gaskiya?
Abin da nake so ki gane a nan shine duk abin da zaki yi ki daina ɗaura rayuwarki a turbar zargi. Wannan fa zargi ne, baki da tabbas. Wannan jikon na amarya ne. Tashi mu je ciki mana. Me yake faruwa kuma me ne? Tashi mu je ciki mana. Kin san hukuncin macen da ta ƙaurace ma mijinta kuwa?
Ni wallahi ba zan ƙara haɗa shimfiɗa da kai ba. Ya za a yi? Ka ji ka gama ƙarar da ƙarfinka a gurin matan da kake rungumewa sai ka zo ka ce mu wani in zo mu je mu kwanta. Ni babu yanda za a yi.
Wani al'amari ya zo min da ruɗani, na shige yanayin damuwa, wayyo kaina ya zanayi.
Ni bari in zo in je gida. Kaga yanzu ƙarfe 5 ta kusa, mijina ya kusan dawowa.
So yanzu dai abin da za a yi, duk lokacin da kike ganin akwai sararin fita, to ki daɗe mun waya. In san don ma yanzu ban da kuɗi a jikina, amma da otal muka kama. Saboda kin ga nan yanzu dai ki bari nan gaba otal za mu kama saboda mu tafi. Kin gane ko?
Ok, to shikenan, ba damuwa.
Shikenan.
Ya zan yi da kaina na faɗa tsaka mai wuya. Wani al'amari ne ya cire min daɗin duniya. Ban sanin komai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani? Iskancin ma ya wuce a waje, sai an shigo mun har cikin gida. Ke tashi, tashi, me haka? Wannan wani irin iskancin banza ne? Mai gida, ka fito, menene ba me zan gani a cikin nan?
Me kawo ki? Ta yaya kika shigo gidan nan? Me ya faru?
Wace ce ke?
Mijinki zaki tambaya wace ce ni? A gaban ka kike tambaya wace ce ni?
Ka san da zuwanta.
Wallahi ban san da zuwanta ba.
Dama da ana cewa
Wace ce ke?
To bari in faɗa miki, wannan saurayi na ne, kuma shi ya mun wannan cikin, da haka na zo in haife shi a gidan uban shi.
Wallahi ban san ta ba. Dan me zaki min haka?
Ƙarya zan maka.
Menene riban ki idan kin zo kin kashe mu aure? Inna lillahi wa inna ilaihi. Asiya, Asiya, Asiya.
Da ba son zaman ku nake ba, ni kawai a nuna min ɗaki na inda zan je in zauna.
Wani al'amari ya zo min da ruɗani.
Ina wuni umma? Ina kwana umma?
Ba gaisuwanka na zo in ji ba. Ka ji tsoron Allah. Wato iskancin naka har ya kai ka je ka ɗauko yarinyar da kuke iskancin tare da ita ka kawo ta ɗakin matarka ta sunna?
Umma, yarinyar nan fa da ake magana wallahi ban san ta ba.
Ta ya za a yi ka ce baka santa ba? Ka yi wa yarinya ciki ta zo ta zauna a ɗakin matarka ka ce baka santa ba? Ta ina hankali zai ɗauki wannan? Ji tsoron Allah, zan yi maka nasiha kuma zan baka zaɓi biyu. Ko ka kori wannan karuwar daga ɗakin matarka, ka ci gaba da zama da matarka ta sunna. Ko ka sallami matarka ka ci gaba da zama da wannan karuwar.
Baki haƙuri umma.
Kana ji na? Na baka nan zuwa gobe. Idan ba haka ba, zan ɗau mummunan mataki a kanka.
To Allah ya baki haƙuri umma. Umma, ba za ki shiga gidan ba?
Baiwar Allah, tsakaninki da Allah, kin san wannan?
Wannan? Shi ne ya mun ciki ya tafi ya bar ni, da sunan zai aure ni.
Shi ya miki ciki?
Eh.
Waye shaidanki na cewa shi ya yi miki cikin da yake jikinki?
Ƙanwata.
Ƙanwarki. Ƙanwar taki a ina take?
Ban san inda take ba.
Tsaya tukuna, ki a wani gari kike?
Ban san da ni, ban san garin mu.
Baki san garinku ba?
Eh.
To, Nura.
Na'am umma.
Zo, ina son magana da kai.
To umma. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Sannu da zuwa malam.
Yawwa, sannu ku.
Sannu.
Yawwa, sannu ku.
Sannu malam.
Bismillah. Yawwa, sannun ku dai.
Sannu malam.
Yawwa, sannu ku.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Lafiya lau.
Ya fama da jama'a?
Lafiya lau.
To Allah ya taimaka.
Yawwa, sannu ku.
Sannu.
Lafiya lau.
Nura, ina fatan ka masa bayani.
Na'am umma. Eh, na masa bayani.
Okay.
Ita ce wannan?
Eh, ita ce wannan.
Ai wannan ce?
Eh.
To. Baiwa Allah. Subhanallah. Baiwa Allah. Me sunanki? Daga ina kike?
Sa ɗebo mu ruwa.
Asiya, kawo ruwa.
Kawo ruwa insha Allah. To. Ba ta sha da bismillah. Ba ta sha da bismillah. Ki an sake sha ba muku abu ne aka kawo miki ba.
An sake sha. An sa.
Baby, wai ya maganar mu ne? Ya kamata gaskiya ka zo gida a magana tun kafin ta bayyana kowa ya sani.
Ba damuwa, ki kwantar da hankalinki. Ta nan ɓangaren ba matsalan komai insha Allah. Akwai wani target da na haɗa ne. Allah yadda yana cika zan zo gidan nan naku. Ni ma kin ga ba zan so abin ya bayyana ba saboda ba na so a gari a sani. Ina ganin haka ai ba damuwa ko?
Eh to, da damuwa ba damuwa. Ya kamata gaskiya a yi sauri cikin satin da kan ma ya kai sati son samu kwana ɗaya, biyu, uku ya kamata a yi komai a wuce gurin.
Ba damuwa, ki kwantar da hankalinki. Yana cika target ɗin insha Allah zan zo gidan nan naku, sannan turo iyayena a zo a yi magana komi da komi ya kankama. Kin san yadda nake son ki fa, bana so wani abu ya shiga ya raba mu tsakanin ni da ke.
Ka san ina son ka ne.
Na tabbatar da haka, ni ma kin san soyayyan da in ke miki ba kya min shi saboda ina matuƙar kewan ki baby na, ina son ki sosai.
In ka over ka huta.
Ba damuwa baby na. Ina son Ba damuwa.
Bari in barka a nan ka ci gaba da shan iska. Na ga iskan nan ta maka daɗi.
Ba damuwa. Ai wannan bishiyan tana
To ai shi Nasir. Nasir.
Ke yanzu kina ta nema na, neman me kike min? Me zan miki? Ni fa yanzu baki da sauran mutunci a gurina. Amma da ka taki ji, ni yanzu dan zaki je ki dinga ce ma jama'a na miki cikin shege, dan ba wanda zai yarda saboda ni ina da mutunci na a idon jama'a.
Oh, ni ce ban da mutunci a idon mutane? Kuma ka ce ban da mutunci, to ka dakata ka ji. Zan je in haifi wannan cikin shegen da kai mun, in je in kai ma uwarka shi ta goya.
Nafisa. Nafisa.
Allahu maji roƙo, kai ne masanin komai, kai ka busa min rai ka raba ni da ɗaurin gwarmai. Wani al'amari ya canza min komai, ban san da hawa ba balle sauka in ta zo ya zanayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama abin da ya faru kenan.
Wallahi.
Hai duniya, ina zaki da mu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, alhamdulillah.
Kai.
Wannan abu insha Allahu tunda mun riga mun fahimci inda abin ya nufa, mun kuma gane gaskiya. Wannan a ci gaba da addu'a.
To,
Eh, insha Allah wannan kai bismillah zo. To, Baba.
To malam.
Bari mu koma.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Wato abin da muke so mu fahimta, dama a fahimci gaskiya.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah. Kana ji da kyau?
Ina jin ka.
Dama na ce za mu yi shawara. To abin da nake so in gaya maka, ina wannan kanwar tata da take magana a kaita akan?
Eh.
To a je a yi ƙoƙari a binciki kanwan nan, a gano kanwan nan.
To insha Allah.
Ta nan ne za a ci gaba da za a gane yadda gaskiya abin yake.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
To insha Allah.
To shikenan.
Na gode malam. Na gode.
Masha Allah.
Na gode malam.
A ci gaba da a ta yawan a riƙa yawan salati. A riƙa yawan yi ma annabi salati. Insha Allah.
Wani al'amari ya zo min da ruɗani, na shige yanayin damuwa, wayyo kaina ya zanayi.